Ka yi abubuwa guda uku kafin Ramadan, ka yi abubuwa guda uku a cikin Ramadan, ka yi abubuwa guda uku bayan Ramadan. In ka samu wannan taran, shikenan ka haɗa takawa. Menene guda uku da za ka yi kafin Ramadan? Su ne kamar haka. Na farko, ka san me za ka yi kuma ka shirya wa abin da za ka yi. Sannan kuma wato ka tsarkaka kafin ka shiga abin da za ka yi. Don haka ka san me za ka yi, ka shirya wa abin da za ka yi, sannan ka shiga da tsarkinka. Waɗannan abubuwan guda uku ga abin da nake nufi da su. Ka san me za ka yi. Shi ne ya kamata kowa daga cikin mai san azumi ne fa za mu shiga, kuma wata Ramadana za mu shiga. Shin wai ka san daraja da falala da take cikin wannan azumi? Shin ka san muhimmancin ka samu Allah ya sa yau a shiga 1 ga watan Ramadan kana da rai, kana da hankali, kana da lafiya? Kai ka san muhimmancin wannan kuwa? A ce yau an ce yau 1 ga watan Ramadan kuma kana da rai, kuma kai musulmi ne mai imani, kuma kana da damar da za ka yi azumi. In ka haɗa waɗannan abubuwa guda uku, to kamar Allah ya gama maka komi ne. Don haka ka san wannan abun sai ya sa ka san shauƙi da za ka yi kafin a zo mataki na biyu sai ka shirya, kafin a zo mataki na uku sai ka yi tsarki, ka shiga da tsarkinka.